A Afirka ana fama da babbar matsala ta rashin wutar lantarki. Wurare da yawa a Afirka babu wutar lantarki. Wasu wurare kuma akwai amma wutar bata wadatar ba. Za a iya sako muku wuta yanzu, ku yi awa guda kuna amfani da ita. Daga nan sai a ɗauke, ba za ku sake ganin wuta ba kuma sai gobe. Wurare da yawa a Afirka sun kasance ne suna fama da wannan matsala. A cikin wannan bidiyo na yau, za mu fara ganin dalilan da yasa ake fama da wannan matsala ta rashin wutar lantarki, sannan mu ga illolin da hakan ya jawo na rashin wutar lantarki a Afirka. A ƙarshe sai mu ga mafita. Kenan za mu fara ganin cause, mu ga consequence, sannan kuma mu ga solution a ƙarshe. Kenan ku danna j'aime akan wannan bidiyo, sannan ku yi abonné da kuma danna cloche de notification akan wannan tasha tawa domin sanin idan na saka sabon bidiyo ko ban saka ba. Sannan ku yaɗa wannan bidiyo ta yadda mutane da yawa za su amfana da shi. Idan muka fara da dalilan da suka sa ake samun rashin wutar lantarki a Afirka, abu na farko da ke zuwa akan layi shine réseau électrique wanda muke da su a wasu wurare na nahiyar Afirka sun kasance ne na tsohon yayi, ba na zamani ba. Alhali ba za ka taɓa iya gama abin da ya kasance na tsohon yayi ba da kuma na sabon yayi. Abin da ya kasance ya tsufa, abin da ake amfani da shi tun 1900 wani abu, tabbas ne a cikin zamanin da muke ciki yanzu zai kawo matsala a ce an yi amfani da shi. To wurare da yawa waɗanda suke samar da wutar lantarki a Afirka sun kasance ne ba a sabuntar da su ba, ma'ana ba a zamanantar da su ba, sun tsaya ne a tsohon yayi, wanda hakan yake jawo babbar illa wajen samar da wutar lantarki. Abu na biyu da ke zuwa akan layi shine a nan Afirka Allah ya ba mu wani arziki, Allah ya ba mu arziki iri-iri, ma'adinai waɗanda za su iya taimakawa wajen samar da wutar lantarki, amma muna nan muna wasa da su, ba ma samar da wutar lantarki da su. Idan misali na ɗau muku misalin Nijar da Najeriya. Nijar ta kasance ne tana amfani a wani yankinta da wutar lantarki wadda ke fitowa daga Najeriya. Wasu wurare kuma akwai wani solution ne da aka samu. Yanzu a cikin Nijar kun san da cewa dai akwai uranium. Kowa ya san da cewa uranium ana iya amfani da shi wajen samar da wutar lantarki. Domin abin da Faransa ta kasance kenan tana yi shekara bayan shekaru a da kenan. A da Faransa ta kasance tana shigowa cikin Nijar ta ɗibi uranium ta tafi a can ta yi wasu ayyuka da shi. Daga cikin ayyukan da Faransa take yi da uranium akwai samar da wutar lantarki. Za su yi alimenter ɗin centrale nucléaire ɗinsu ne ta yadda za su samar da wutar lantarki wa al'ummarsu. Ku ji wani abu, abin da ake samar da lantarki da shi muna da shi a cikin Nijar. Amma mu kanmu mutanen Nijar muna fama da matsalar lantarki, matsalar wutar lantarki. Ta yaya ne za ku iya fahimtar wannan? Wata ƙasa can za ta zo ta sayi abin da ake samar da lantarki da shi, ta tafi a can ƙasarta ta sarrafa shi ta samar da lantarki, a yayin da mu kuma muna nan da shi sannan muna nan cikin duhu. Kina kun ga abin ta wani fanni kamar akwai rashin tunani a ciki. Wannan bai kamata ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba a samar da wutar lantarki a nan Afirka, ko in ce abin baya wadatarwa. Domin muna da abin da ake samar da wutar lantarki da shi, amma mu ba ma amfani da shi. Ban sani ba idan rashin ilimi ne ko kuma dai wasu dalilai can na daban. Abu na gaba da ke zuwa akan wannan layi na dalilan da suka sa ba a samar da wutar lantarki akwai croissance démographique. Al'umma Afirka yanzu al'umma ce wadda tana ƙaruwa da sauri. Mutane suna ninkuwa ne a kowane lokaci, wanda hakan zai kasance demand na electricité zai kasance ne yayi yawa bisa ga production ɗin da ake yi. Yanzu sai ku ga wurare da yawa gidaje ga suna ana ta yi ta ko'ina. Kenan wannan yana nuni ne da cewa ƙarancin wutar lantarki zai zo, duba da cewa mutane suna ci gaba ne da ƙara ƙaruwa a kowane lokaci, ana ci gaba ne da yin gidaje a kowane wurare. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke sawar akwai ƙarancin wutar lantarki a Afirka. Matuƙar ba a sabuntar da abubuwan da ke samar da wutar lantarki ba, sai ku ga cewa hakan zai iya kasancewa babbar illa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ko in ce daga cikin dalilan da suka sa ake samun rashin wutar lantarki a Afirka. Kada ku manta akwai enjeu politique a ciki, amma wannan bana so mu yi magana shi a cikin wannan bidiyo, hakan zai iya kasancewa matsala. Yanzu bayan mun gama ganin dalilan da suka sa ake samun rashin wutar lantarki a Afirka, sai mu antaya ga consequence, ga illolin da hakan zai iya jawowa. Illa ta farko, frein au développement économique.
Duk ƙasar da take fama da rashin wutar lantarki ƙasa ce wadda da wuya ku ga cewa tana samun ci gaba. Saboda yanzu a cikin zamanin da muke ciki abubuwa da yawa sai da wutar lantarki ne ake yin su. A asibiti idan ka zo, wasu wurare ga sunan dai da dama da wutar lantarki ne ake aiki. Mutane suna amfani ne da wayoyinsu. Wayoyi ba wai ruwa ba ne ake samu su ko isansi, wutar lantarki ce ake amfani da ita domin a yi cajin su ko domin a yi wasu abubuwa can na daban. Kenan hakan zai iya kasancewa babbar illa wajen ganin cewa ƙasa ta ci gaba. Abu na biyu da ke cikin illolin da hakan zai jawo, akwai impact sur la santé. Yanzu idan kuka antaya likitoci ko in ce asibitoci, sai ku ga akwai appareil da yawa waɗanda suna aiki ne da wutar lantarki. Ta ya kenan idan ana tsaka da yi ma wani aiki da waɗannan appareil sai aka ɗauki wuta? Kenan kun ga aikin zai kasance ne ya lalace, ko ma hakan ma ya jawo wata babbar illa, ko hakan ma ya saka ma mutum ya rasa rayuwarsa. Ko mutum misali an kai shi asibiti sai a ce mishi ai babu wutar lantarki balle a yi masa aiki. Kenan kun ga duk wannan yana daga cikin illolin da hakan zai jawo. Sai inégalité. Yanzu mutanen da sun kasance su talakawa ne misali, sai ku ga su ne abin zai fi taɓa su sosai bisa ga waɗanda sun kasance su suna da kuɗi. Yanzu mai kuɗi zai iya tafiya ya sayi groupe électrogène ko in ce muku motar ta yadda za ku gane, ya riƙa aiki da shi a yayin da aka ɗauke wuta, to shi talaka ta ya ne zai yi? Waɗannan su ma kaɗan daga cikin illolin da hakan zai jawo kenan na rashin wutar lantarki a Afirka. Yanzu sai mu antaya ga babinmu na ƙarshe, solution kenan, ko in ce mafita, ma'ana ta yadda za a shawo kan matsala in dai ana so a gyara wannan matsala ta rashin wutar lantarki a Afirka. Abu na farko, sai idan ya kasance ana investissement akan wannan haraka ta rashin wutar lantarki. Sai da ya kasance gwamnati da ma manyan-manyan 'yan kasuwa suna saka kuɗaɗen su su yi investi sosai a cikin wannan haraka ta electric, a samar da energy kenan. Yanzu sai ku ga haraka ce wadda tana buƙatar mutane su yi investi, ba ma iya gwamnati kawai ba, saboda a ga cewa projet ɗin ya ci gaba. Sai yanzu abin da ya danganci wuraren da ake samar da wutar lantarki, su ma sai da ya kasance an zamanantar da su, sai da ya kasance abubuwan da ake amfani da su domin samar da wutar lantarki muna amfani da su, irin uranium. Ni ban san wani dalili ne yasa har yanzu ba a cikin Niger ba a amfani da uranium na ƙasar Niger wajen samar da lantarki. Mu daina tunanin cewa France ce kawai ta iya wannan harka wajen sarrafa uranium domin samar da lantarki. Wasu za su ce a'a, mutanenmu na Niger yanzu har yanzu ilimin su bai kai can ba wajen sarrafa wannan centrale nucléaire. Muna da mutanen Chinois waɗanda muke collaboration da su, za a iya magana da su su zo a kafa wata yarjejeniya ta yadda za a ƙirƙiri wani centrale nucléaire a cikin Niger wanda zai riƙa samar da energy. Ban san wani dalili ba ne yasa har yanzu ba a wannan a cikin Niger. Su ma waɗannan kaɗan daga cikin mafita kenan. Muna roƙon Allah ya tabbatar muna da alheri, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan matsala da muke ciki ta rashin wutar lantarki. Gaskiya mutane waɗanda ke cikin wannan hali, mu gabaki ɗai muna cikin mawuyacin hali. Wutar lantarki sai da ita ake rayuwa yanzu. Idan ba da ita ba, rayuwa za ta yi matuƙar wahala ne.